A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa, ina so in tattauna akan wani mutumi, wani arne dabba, wanda in ba dabba ba wanda zai addinin Christianity. Masu bin addinin Christianity, ku yi haƙuri, shi ya taɓo ni. Da bai taɓo ni ba ma ba zan kula ku ba. Kuma ba na bidiyon don in ci mutuncin addinin ko in zage ku ba ne, a'a. Sai dai wannan dabban da ya kullum in ya karatu ya ɗauka bidiyo na ya sa a gaba ya zo ya ta surutun banza da hofi. To shi yake so mai mashi da martani. Kai dabba, idan ba dabba ba, wa yake addinin Christianity? Addinin da aka ce Allahnku uku, ku fa Allahnku 3 in 1 ne fa. Kaga addinin ku aka ce Allahnku ya halicci mamansa, bayan da mamansa ta haife shi ya kashe mamansa, shi ma ya zo kashe kansa sai da ya yafe muku zunubanku. Ka ji wata irin addini, ko dabba zai wannan addinin? Ka je can ka ji gaba da mutanenka, mu karatu muke, muna wa'azi, muna karanta da musulunci. Kai in ka isa mana kai karatu ka karanta da mutane babu mana. Ka karanta da mutane babu. Kullum mai karatu sai ya ɗauko ya sa yana kiran mu 'yan boko da sauransu. Sai ku ji me yake faɗa, saboda bayan ya sa bidiyon namu, wannan bidiyon sai ya zo ta surutu akai, kowa ya saurara. Saboda kan mu fara a ce muke fara neman faɗa, muke neman tsokana, muna zagin addinan wasu ko muna zagin malaman wasu. To gwara kowa ya ji dan ma wannan dabban raddi ya gane cewa a ina a kwantar da ta'addanci. Ina ta'addanci yake, a Kur'ani ko a babu. Amma bai ya fara faɗa abin da ya faɗa, saboda in na fara nawa kar al'umman duniya su ga laifina. Za ku ji mai dabban yake faɗa.
Kamo na can Maiduguri su yanka.
Ko in ce wannan ku. ‘Yan uwa Masihiyawa masoya Almasihu. Barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci. Kwanakin baya na yi magana akan wannan malami, ko in ce wannan matashin yaro, wanda cikin aƙidarsa ga baki ɗaya fahimtarsa boko da ilimin boko haramun ne. Kuma na sha faɗar magana a lura da irin wannan mutum. Waɗannan su ne barazana ga tsaron ƙasa. Irin waɗannan in suna rayuwa a waje, ɓarnar da za su sa cikin matasa tana da yawa. Nan da nan sai kaga sun bar fitina babba a ƙasa. Ta ƙaƙa al'umma ba su gama jimami kai ba Kirista ba. Yau kai ko wanda ba shi da addini kwata-kwata yana jin zafin mutuwar sarkin Gobir. Yana ji, ni dai ga hakikanin gaskiya, ni Kirista ne, amma ina jin baƙin ciki na kashe sarkin Gobir mai martaba Ibrahim Bawa yake ko? To ‘yan uwa, ‘yan uwa, ta ƙaƙa za a ce wai musulmi ne ma yake faɗa irin wannan magana? Wai ya yi mutuwar ƙasƙanci, wai ya yi mutuwar wulaƙanci, wai kawai saboda laifinsa ya yi aikin gwamnati kuma yana sarauta. Shi kenan ya yi mutuwar ƙasƙanci. Kar ka manta, wannan sarautar tasu da kake magana a kai, sarauta ce mai asali tun kafin a haifi iyayen iyayenka. Wannan sarauta take. Ku gane wannan. ‘Yan uwa, ku guji irin waɗannan koyaswas. Wannan bai kamata a bar shi waje yana koyar da barna a cikin matasa ba. Irin hankali a hankali sai ga abin da ya faru na Muhammad Yusuf ya sake bayyanuwa. Kuma a gagara kare ta. Ubangiji Allah shi kiyaye.
To wannan kullum haka yake. Wannan na ga bidiyo na huɗu kenan da aka turo mu. Sai ya sa bidiyo ya nasabta mu da ta'addanci ko ya nasabta mu da Boko Haram da sauransu. To muka ga ya kamata mu ba shi amsa. Mu da ka gan mu inda muka karanta Turanci, muka karanta boko, haka muka yi karatun Bible. Ga Bible ɗinka. Gashi na wannan New International Version, gashi nan. Ga Bible ɗinka wannan ka gan shi da yaren Hebrew aka yi. Baka taɓa ganin shi ba ina gani. Kai addini naka ma na ƙarya kake. Na ji an ce ma kamar daga musulunci ya kuma kafirci ko? To za ka ci ubanka, za ka san da wa kake yi. Ka ga wannan King James Version, ka ganta. Mun koya Bible kamar da muka koya boko. To mun so mu fara faɗakar da arna, sai mu ga arnan ma sun faɗaka. Dan mun ga muku nan shekara 10, 20 ba wani Christian kuma da ya zama a Najeriya. Saboda duka America tana can tana kawo muku sabon addini da za ku yi, shine addinin babu Allah. Ka je mana ka dinga ga social media gan da arnan suke cin mutuncin Christianity da kansu. Sai mu ga mun huta, ba ma buƙata. To amma ta'addancin da kake danganta mu da shi, ba mu nuna maka inda ka koyar da ta'addanci. Ka gane mu muke karantar da ta'addanci ko babu muke karantar da ta'addanci.
Arnan banza, arnan wofi, kai da Ubangijinka ma baka san shi ba. Ubangiji baka san Ubangiji ba. Ka ce Allah uku. Kai ba kake cewa Allah ku 3 in 1 fa. Sai ka ce 3 crown. Jaki dabba. Ka je ka fara sanin waye halicce ka tuku. Amma Allahnka ne fa ya halicci maman shi. Kuma maman ya kashe ta. Shi ma ya zo kashe kanshi. Wai kuma duk ya mutu sai da me? Saboda wai kai a yafe maka zunubanka. Wannan kalmar kawai cewa wai "Jesus died for your sin" fa shine fa tushen ta'addanci fa a duniya. Ah, to Jesus died for your sin, in kai sata kaga baka da matsala, Jesus died for your sin. In kai zina, Jesus died for your sin. In kai sace kuɗin jama'a, Jesus died for your sin. In kai karuwanci, Jesus died for your sin. Shi yasa wani malami yake cewa, "If Christian don't sin, Jesus die for nothing." In arna ba ku saban Allah, to kun sa Allah ku ya mutu a banza kenan. Allah ku ya mutu dai ya fi mu bayinsa. Ka shi yasa muna kiran arna, fastoci na arewa su ja musu kunni. Ba ma so mu shiga cikin addinin ku muna abin nan, ba shi ba ne a gaban ku. Ban mu je abin da yake damu na cikin gida. Ka bari mu ji da abin da yake damu na cikin gida. Wallahi in ka kuskura ka ƙara ɗaukar bidiyo na kana haɗa shi da Boko Haram ko kana haɗa shi da ta'addanci, wallahi tallahi in na sa Christianity a gaba sai na muku kasuna, na karanto ma duniya sun jin da aka da ta'addanci. Mahaukacin banza, ɗan iska. Yanzu ba mahaukaci wa zai ba addinin Christianity? In ba jaki dabba ba, wa zai riƙe Bible ya ce shi ne littafi? Duk duniya ba taɓa samun rikitaccen addini irin Christianity ba. Duk duniya ba taɓa samun rikitaccen littafi da Turawa suka rubuta irin Bible ba. Aje kana hauka a ce Allah uba, Allah ɗa, duk fa abu a waje ɗaya fa. Mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Kai kake dabba irin wannan, dabba da kiki irin wannan, baka san Ubangijinka ba. Ka zo nan za ka yi mana hauka, ka ga mana maganganun banza da wofi. To za ka ji da kan da ta'addanci, za ka ji. Ka ajiye Bible ɗinka kusa da kai fa, ka ajiye Bible ɗinka kusa da shi. Za mu dinga kawo maka ayoyin Bible ne kana karantawa. Za ka ji a Bible ne ake kashe mutum ba gaira ba dalili, ake kashe mutum da abin banza, abu da bai kai ba sai a kashe shi a Bible. Gashi nan a Bible ɗinka ake cewa idan mutum ya duki, ya bugi babansa, misali yanzu kai arne ka duka ubanka, a Bible kashe ka za a yi, kashe ka za a yi a Bible. Wannan ba ta'addanci ba ne? Amma muka ke siffata ta'addanci. Gashi nan ka duba Exodus. Ka ma yi karatu kuwa? Ka dai duba Exodus 21, chapter 21 verse 15. Ka duba New American Bible. Dama su suke rubuta muku addini naku, shi yasa za su canza muku addini. Ka duba New American Bible version ɗin da zaka duba. Ka san kowane shekara ana kawo sabon version na Christianity, kowace shekara 10 ko 20 haka, in suka gaji sai su kawo. Irin fa addinin da kake bi kenan, amma dai kai dabba ne kake magana. Ka duba ya ce, "Whoever strikes his father or mother shall be put to death." Duk wanda ya mara babansa ko ya duka babansa, to wannan za a kashe shi ne. Don Allah, wannan ba ta'addanci ba ne? Ko idan ka duke babanka sai a kashe ka a Bible din. Ba shi kuke ga mutane addinin Musulunci ya kawo kisa kisa, gashi nan. Duk wanda ya duka babansa, Bible ya ce a kashe shi. Ka je, wannan ta'addanci a Bible yake. Haka a Bible har yau suka ce duk wanda ya zagi mamansa ko ya zagi babansa, suka ce a kashe shi. Ka je ka duba Proverbs chapter 20 verse 9, New American Version, New American Bible Version. Ka je ka duba, suke cewa, "If one curses his father or mother, his lamp will not go out at the coming of darkness." Suka ce to ba zai kai safe ba, za su kashe shi. Haka ya ƙara faɗa a cikin littafin Leviticus chapter 20 verse 9. Ka je ka duba irin wancan da na baka. Yake cewa, "All who curse their father or mother must be put to death." Ka ji fa? Wai duk wanda ya zagi babansa ko mamansa, to wannan fa dole a me, dole a kashe shi. A ina ka rubuta wannan? Ba fa a Qur'ani ba, a Bible. Amma sai ka dinga kallon mu kana ce mana wai mu muke karantar da ta'addanci, ko? Dan ka raina mu mutane kawai kaga an ƙyale ka. Ka je wannan wanda na karanta na ƙarshe, ka je Leviticus 20 verse 9. Ka je ka duba New Living Translation wanda aka buga shi 1996. Gashi nan zaka je gani cewa a Bible duk wanda ya zage mahaifinsa ko ya duke mahaifinsa, a Bible an ce a kashe shi. Wannan ba ta'addanci ba ne?
Kisa yana Bible, shi za sunan karatun ta'addanci a Bible, ga sunan ta'addanci duk ya cika Bible ɗin naku. Mahaukacin banza, ka zo kana hauka dan kaga mun ƙyale ku ko? Har a yau suka ce duk wanda ya kwanta da matan wani a kashe shi a Bible. A cikin gari ka duba Leviticus 20 verse 10, ka je ka duba New Living Translation, shi ne version da aka duba. Suka ce if a man commit adultery with another man's wife, both the man and the woman must be put to death. Ina kama ka kana kwanciya da matan wani, da kai da ta duk za a kashe ku a Bible ɗin naka. Haka a Bible suka ce idan mutum ya yi zina ba mata aure ba, bros haka yanzu kai irin shege dama na san kai yanzu da ganin ka dama sai da kama matanka ciki kafin ka aure ta. To irin ku babu ya ce a kashe ku dan ubanka me kake da rai dan iska kawai. Baka san addini ba ko zaka ci ubanka. Yake cewa Leviticus chapter 21 verse 9, ka je ka duba New American Bible version da ka duba kenan. Suka ce a priest daughter who loses her honor by committing fornication and thereby dishonor her father ko dishonor he father also shall be burned to death. Kaji a ta'addanci ko? Kaji ta'addanci da ake koyan da ake kashe mutum ake kona ko? Ta'addanci kenan, babu kenan. Yace duk yarinya ta yi zina, ta je ta yi zina, to ta zo da mutuncin babanta, za a kona ta ne har sai ta mutu dan ubanka. Gashi babu ɗinku matsiyaci. Ka zo don an ƙyale ku. Mu ba mu ga abin da ya rage a Christianity ba, sai ga muka watsar ban ma kula ku ba. Ka je ka gani gashi duk yarinya ta kuskura ta yi zina ba matan aure ba, a babu ƙona ta za a kashe ta. Wa ya koyar da ta'addanci? Dan iskan banza da wofi. Baka ma san addinin ka ba, ka zo kana magana kan addinin wani. Ka je ka ji da addinin ka mana. Haka a Bible da kake cewa Boko Haram, zo ka ji aqidan Boko Haram. Ka ga da Boko Haram suka ɗauko karatun su. Bible yake cewa duk wanda ya bi wani addini ba Christianity ba, Bible ya ce a kashe shi. Mu ko addinin Musulunci ba a rubuta wannan ba. Bible ya ce a kashe shi duk wanda ya bi wani addini ba Christianity ba. Gashi nan yake cewa ka je Exodus 20, chapter 22 verse 19, ka je ka duba New American Bible version. Yace whoever sacrifice to any god except the Lord alone shall be doomed. Mahaukacin banza ɗan iska. Duk wanda ya je ya miƙa wuya ga wani Allah ba naku 3 in 1 ba, ba 3 crown naku ba, ya ce a je a kashe shi. A babu nuna naku ta'addancin da yake babu kenan. Ko din ba ma karantuwa muku ne? Muna ƙyale kuna iskancin da kuka dama. Haka ka je ya ƙara cewa duk wanda bai yarda da Jesus ba, bai yarda da three crown ɗin nan, Allah ku 3 in 1 ɗin nan ba, bai yarda da shi ba, ya ƙara cewa a me? Ya ƙara cewa a kashe shi. Gashi nan ka je ka duba Chronicles chapter 15 verse 12 to 13, New American Bible. Ka je me ya ce? They entered into a covenant to seek the Lord, the God of their father, with all their heart and soul, and everyone who would not seek the Lord, the God of Israel, was to be put to death, whether small or great, whether man or woman. Sun je za su yi addu'a, sai aka ce duk wanda bai bauta wa the God of Israel ba a kashe shi, ko ƙarami ne ko babba ne, ko mai mulki ne ko ba mai mulki ba, ko mace ne ko namiji ne. Babu fa a babun naku ba karantar da raping fa, raping ka kona mutum kai raping matarsa fa, a babu ɗin ku a karantar fa. Dan ubanka in ka ci gaba takura mana, na rantse da Allah za mu iya haƙura da abin katin da muke sati sati mu ta fito muku da su. Dan tsinanniya, dan arniya, jaki kawai, dabba. Wannan ne yake cikin addinin ku, da wannan ne yake cikin ku, da kun cika duniya surutu yayyayyayyayyayya. Gashi nan duk aka ce duk wanda bai bauta wa three crown naku, 3 in 1 God ɗin nan naku 3 in 1, aka ce a kashe shi, ko mace ne ko namiji ne. Haka zo gashi Bible naku ya ce a kashe wannan fasto masu ƙarya cewa a musu prophecy, prophet, fake prophet, Bible ya ce a kashe su. Mai faston ku suke yi yan bura'u ba, duk ba su ba ne suke ansan kuɗaɗen ku. The Lord has spoken to me yesterday night, da da da. To Bible ya ce kashe shi, ka kashe shege, ka kashe. An ce iyayensa su kashe shi. Ka je ka duba Chronicle book 2 chapter 15 12 to 13. Sorry, ka je ka duba Zakariya 13 verse 3, New American Bible. Ka ce if a man still prophecies, his parent, father and mother shall say to him, you shall not live.